أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Bayan haka muna godiya ga Allah da ya azurta mu da sake haɗuwa a yau 27 ga watan Ramadan shekara ta 1441, wanda ya daidai da 20 ga watan Mayu shekara ta 2020. A yau majalisi na 24 cikin wannan littafi mai suna Salatu Tarawih, Sallu kama ra'aytumuni usalli, wallafan babban malami, malamin hadisi, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya ji rahama ya gafarta masa. A yau darasi na 24. Idan ba a manta ba, jiya mun fara karanto jeren giyar a siffa da salo irin na sallan dare wacce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya aikata kuma yake kan aikatawa. Mun kawo kashi ɗaya, shine yanda yake yin raka'a 13, a yanda yake sallatar raka'a 13. Mun karanto hadisai guda biyu ko zuwa uku a jiya, sai kuma yanayi halinsa ba mu ci gaba ba. Insha Allah ta'ala a yau da ikon Allah za mu ci gaba daga kan ɗaya daga cikin hadisan da suke a wannan babi da ke magana akan raka'a 20, raka'a 13, da yadda musulma ya sallah raka'a 13. Kenan kamar da muka faɗi a jiya, yana da kyau mu fahimci wani abu, ba wai adadin ne matsalan ba, a'a, hatta siffar yadda manzo sallama yayi shi ma matsala ne. Dole ka kula da wannan siffar yadda yayi din. Ba wai dan kawai zaka yi raka'a 13 kawai shikenan zaka yi raka'a 13 duk yadda ka so sai ka yi shi ba, a'a, shi ma sai ka yi shi irin siffan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sallaci raka'a 13. To shi yasa muka ce alkaifiyat, siffa da kaifiya, yanayin yadda manzo Allah sallallahu ya aikata. Yanzu rigiman ba mai ta adadi ba yanzu, hatta adadin ita karan kanta bayan ka yi ta kana buƙatar kuma ka kiyaye siffan yadda aka yi wannan adadi din. Na'am. Wannan magana na Abdullahi ibn Abbas zamu karanta jiya, inda yake cewa ya kwana a wajen manzo Allah sallama. A nan hadisi na gabansa inda muke cewa sallama a ruwaya ta Aisha cewa yana buɗe sallan daren sa raka'a 13 da raka'a biyu gajeruwa, sannan sai kuma yayi raka'a 8, sannan sai ya raka'a 3. Kaga in ka haɗa ya kama raka'a 13. Sai muka ce a wani lafazi kuma ta ce yana yin sallah raka'a biyu ne bayan isha'i gajeruwa. Bayan ya yi bacci ya tashi daga bacci ya yi alwala ya asuwaki, sannan sai ya sallah raka'a biyu, sannan kuma sai sake tashi ya raka'a 8. Kaga in ka haɗa ya kama raka'a 12 kenan. Sannan banda wannan sai kuma 8 ɗin nan sai mai da ita 9 ta zama wutiri kenan, kaga raka'a 13. To shine har a ruwayan Aisha take cewa amma lokacin da Manzon sallama shekaru ya ja masa sosai, to sai bai raka'a 13, sai ya koma yana mai da wannan 8 ɗin ta dawo 6, sai ya ƙara raka'a 1 ta zama raka'a 7, sai ya ƙara wannan raka'a 1 sai ta zama raka'a 7. A kaga in ka haɗa zai baka cewa Sallama ba raka'a 13 ya ci gaba da yi ba a ƙarshen rayuwarsa, ya koma ya raka'a 11 ne. To shi sannan bayan ya raka'a 11, thumma yusalli raka'atayn, sannan sai ya raka'a biyu, wa huwa jalisun, alhalin yana zaune, ya qara'u fihi ma, yana mai karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'an farko, Yana kuma mai karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha a raka'a ta biyu. To yanzu kaga zai kama raka'a 13 kenan, amma dai yayi raka'a 11 a zaune, sannan yayi raka'a 11 a tsaye, sai kuma a ƙarshe sai yayi raka'a biyu a zaune, sai ya kama raka'a 13. A farkon rayuwarsa yana yin raka'a 13, daga baya baya kuma in ya so ya raka'a 13 a ƙarshen rayuwarsa, to yakan yi raka'a biyu ne a tsaye, a raka'a 11 a tsaye, raka'a biyu kuma a zaune. Wannan ita ma sunna ce musamman ga wanda yake da shekaru. Yana da kyau in za ka yi raka'a 13, ka yi raka'a 11 kana yi a tsaye, sai ka yi raka'a biyu alhalin kana zaune. Ba wai sai in ma shekarunka ya ja ba, in dai har akwai gajiya, tunda ai shekaru dama na zuwa da gajiya. In dai har akwai gajiya ko yanayin ka gaji ko wani makamancin haka, to babu laifi ka zauna ka yi wasu ɓangare na sallolinka a zaune, kamar yadda Musulma ya yi raka'a biyun ƙarshe a raka'a 13 nan ya yi su a zaune. Kuma za mu lura da cewa Musulma ya yi raka'a biyun nan ne bayan ya riga ya yi wuturi. Kenan ya kamata ya zanto cewa wuturin ya zo a ƙarshe ne. Kuma akwai wani hadisi ya zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ij'alu akhir salatikum bil layli witra, ku sanya sallan ku na dare ƙarshen ta ku sanya mata wuturi. To anan kuma sallama ya sanya raka'a biyu ne a ƙarshen sallan darensa, ba ya sanya wuturi ba ne. To insha Allah za mu warware wannan matsalar da ikon Allah. Hadisin nan da Imam Tahawi ya fitar da shi cikin juz'i na 1 hadisin 165 da lafuzza guda biyu, kuma dukkan isnadin su ingantacce ne. Malai ce wa shatrul awwal min al-lafz al-awwal akhrajahu Muslim. Yankin farko daga lafazi na farko da aka ambata na ruwayar sallama wanda yake yi kafin ya tsufa, duka lafazi ne wanda ya zo daga ruwayar Muslim a cikin juz'i na 2 hadisi na 184. Abu Iwana ya kawo shi a cikin juz'i na 2 a hadisin 304. Wa kulluhum rawawhu min tariqi al-Hasan al-Basri, duka sun ruwaito wannan hadisi ko duka isnadan ma ta hanyar al-Hasan al-Basri. Mu'an'anan, yana mai ta'an'uni. Aka ce hadisi mu'an'an ne, shine hadisi wanda a ce an wane an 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 an, wannan shine irin wannan hadisin mu'an'an. Ka ku ga akwai ai hadisai mu'an'an kenan da yawa. A ce an Qatada, an Malik, an Yahya, an Muhammad ibn Yusuf, an Sa'ib, an an an, to aka ce mai hadisi mu'an'an wanda akwai an ana da yawa. To akan samu hadisai wanda suke da irin wannan an ana din akwai matsala, sai ka je ka binciki tarihi, ka ji wanda ya ce ya samu an wane din, shin wannan wane sun yi zamani? Zan iya cewa daga ɗan Fodiyo misali, kamar a yanzu muna shekara ta 1441, in ce an samo daga ɗan Fodiyo, kaga ai bai nuna cewa na ga ɗan Fodiyon ko na ji daga wajensa ba, amma dai daga ɗan Fodiyo. To daga cikin abubuwan da yasa ake kula da bincike akan hadisi mu'an'an kenan, saboda a san shin da nace daga wane, shin wane na gan shi ne, me tarihinsa, me tarihi na, a ina muka haɗu. To duka an samu ne daga hanyar Hassan al-Basri, amma ruwaya ce da ke mu'an'an. Lakin akhrajahu an-Nisa'i, Imam an-Nisa'i ya fitar da shi shi ma a cikin juz'i na 1 hadisin 250 daidai. Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi a cikin Musnad nasa juz'i na 6 hadisin 168 min tariqin, ta wani hanya daban, musarrahan bit tahdisi, wanda a ciki ya fito kuru-kuru ya bayyana cewa ba wai hadisi ne mu'an'an ba, kawai kai tsaye ne ya ji daga wato shi Hassan al-Basri din ya ji daga wanda ya rubuto daga wajensa, ba wai kawai daga wani ne, ba wai kawai hadisi daga wani ba, a'a kawai ya ji ne daga wannan malamin da ya ji daga wajensa. So kaga kenan anan an cire wannan an ana din kenan a ruwayan Ahmad bin Hanbal, an cire wannan an ana din, an tabbatar da cewa ya ji ne daga wajen malamin da ke gaba da shi, shi Hassan al-Basri Ya ji daga wajen malamin da ke gaba da shi. Al-lafzu thani, lafazi na biyu, shi ma kamar haka yake ji, ya zo da siga na tahdith kai tsaye, ya ji ne ba wai a kawai daga wani ne ba. Wa hadha al-lafzu inda at-Tahawi sarihun fi anna adad ar-raka'ati 13. Wannan lafazi da aka samu daga Imam Tahawi ya ba da bayani kurukuru cewa lalle adadin raka'o'in dare raka'a 13 ne. Kenan fa huwa dalilun ala anna qawluha fi al-lafz al-awwal thumma autara. Wannan alama ce da yake nuni ga cewa maganar Aisha da take cewa a lafazin farko cewa Musulma sai yayi wuturi. Kaga kenan da yayi wuturi din, ai ana nufin bi salasin ne, wuturi raka'a uku ne, ba raka'a biyar bane, ba raka'a bakwai bane, ba kuma raka'a ɗaya bane. Tunda idan ba a manta ba, ai a ruwayan Aisha din, yanki na farko cikin wannan hadisin, za mu ji ai ta ce thumma autara. Bari in dubo wajen mu gani. Yawwa, kamar na ta ce thumma autara, sannan sai ya wuturi. Kaga wuturin zai iya zama raka'a ɗaya ko raka'a uku ko raka'a biyar. To wannan lafazin da aka samu ta wani hanya, the same thing daga Aisha, wanda a ƙarshe ta bayyana yanda wuturin ya kasance, to ya tabbatar da cewa tunda an gama lissafi an ga ya kama raka'a 13, to wannan wuturin da ta yi magana a wancan magana raka'a uku zai baka idan ka haɗa lissafin gaba ɗaya. Dan ba zai yi ka sa raka'a biyar ba. Dan ka sa raka'a biyar ko raka'a ɗaya ko raka'a bakwai a matsayin wuturi, to zai saba ma wannan lafazin na biyu da aka samu lissafin ya dace da raka'a 13. To in ka bi wannan lissafin zai baka cewa wuturin can da take magana ne ba wai raka'a ɗaya bane ko raka'a biyar ko makamancin haka. Na'am, mala yace liyattafiqu majmu'ar raka'ati fihi ma'a hadha al-lafz al-akhir. Wannan mun yi haka ne don mu nuna cewa lafazin farko da wannan lafazi na biyu sun samu ittifaki, sun haɗe wajen adadi tare da wannan lafazi na biyu ɗin kenan. Wa bidhalika yakunu hadithu Aisha hadha misl hadith Ibn Abbas. Saboda haka ne hadithin Aisha wannan wanda muka karanta zai zanto yayi iri ɗaya da hadisin Abdullahi ibn Abbas. Hadisin Abdullahi ibn Abbas dama 13 yace, hadisin Aisha kuma ya ce raka'a 10 da wuturi. A wannan kenan raka'a 10 da wuturi, ga raka'a biyu gajeruwa, ga raka'a takwas, sannan ga wuturi. Kira ga kama raka'a 13. Mun gano 13 ne ta hanyar wannan lafazin da muka bi na ƙarshe, sai muka ga ya ba mu 13. To kenan wancan maganar nata tana maganar 13 ne, ba tana maganar fiye da haka ne kuma ƙasa da haka ba. قال يتي ويلاحظ في اللفظ الثاني أن عائشة رضي الله عنها ذكرت الركعتين الخفيفتين بعد صلاته صلى الله عليه وسلم للعشاء. Sannan za mu lura da kyau a wannan lafazi na biyu na ruwayan Aisha da aka samu cewa Musulma ya yi raka'a biyu gajeruwa bayan sallar isha'i. Walam tazkur bainahuma sunnatal isha, amma anan bata ambaci cewa ai sunnan isha'i bane, raka'a biyu bayan sallar isha'i bane. Sai mala yace fa hadha yu'ayyidu ma kuntu rajjahtuhu anna awwal ar-risala safha anna hatayn rak'atayn khafifatayn huma sunnat al-isha. Duk da a wannan ruwaya ta Aisha ai za mu ji cewa ya buɗe sallan daren da wata raka'a biyu gajeruwa. A ɗayan lafazin kuma aka ce bayan sallar isha'i ya yi wata raka'a biyu gajeruwa sannan sai ya bacci. To kuma aka haɗa aka ga ya bada raka'a 13. To wannan shine hujjar mu da yasa muka rinjayar da cewa raka'a biyu gajeruwan nan ba ma na raka'ata da fijir bane, ba na komai bane, a'a, raka'a biyu gajeruwan nan na bayan sallar isha'i ne da ake yi, wanda ake yi shi a watan azumi ko ba a watan azumi ba, shine ake haɗawa sai kama raka'a 13. Tunda ai gashi an ce ai bayan sallar isha'i ne yake wannan raka'a biyu gajeruwa. To anan ne muka samu cewa raka'a biyu nan da yake yi ba wai raka'a biyu ce na sallar dare kawai daban ba, a'a, raka'a biyu ce da ake yi bayan sallar isha'i a kowace rana a matsayin nafila. To aka haɗa sai kama raka'a 13. In ma ka cire ta, Ka bata a matsayin normal salatun rawatib, to kaga ya kama akan cewa sallama yayi raka'a nawa? Yayi raka'a 11 cikin sallan dare. To wannan shine abin da malam dama ya faɗi a baya cewa za a zo wajen da zai kawo hadisin da ya nuni zuwa ga cewa raka'a biyu gajeruwan nan ta bayan sallar isha'i ne wacce ake yi, ba wai wata sallah ce kuma can daban ba. Kuma ana mun fahimci haka tunda an ce ya yi shi bayan ya sallar isha'i kai tsaye gajeruwa kuma sannan sai ya bacci. Kuma kowa ya sani an yi sallar isha'i ana raka'a biyu kafin a je a yi bacci. Na'am. Mala ya ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani dangane da abin da muka faɗa. To a can sama da malam ya kawo a ruwayan Aisha lafazi na biyu cewa kullama asanna Rasulullah sallama wa akhadahu al-lahm, lokacin da sallama ya shekaru ya ja masa kuma yayi nama ya dan yayi jiki, to wannan maganan ana nufin ai aksara lahma badnihi, naman jikin shi yayi yawa sallallahu alaihi wa sallama. Fi riwayatin ukhra, a wata riwaya ta Imam An-Nasa'i a cikin juz'i na 1 hadisin 244 take cewa hatta asanna wa lahama, har ya ci gaba da haka yana yi raka'a 11 kenan, yana yi raka'a 11 kenan, yace har sai da shekaru ya mai tsawo sannan kuma ya jiki, sannan ya daina ya raka'a, afwan, ya daina ya raka'a 13 irin yadda yake yin ta. Fa ya ce fa zakarat min lahamihi ma sha Allah. Qala sanadi lahamun ka karmin aw kathura lahamuhu. A taƙaice dai ya ƙara nauyin jiki kuma shekaru sun ja. To a lokacin ne sai ya canza sallar raka'a 13, sai ya dawo raka'a 11 a tsaye, raka'a biyu a zaune. Wannan shine abin da malam ke ya pointing out cewa wannan wa akhazahu laham ana nufin yayi jiki kenan. Na'am. To akwai siffa ta biyu ta sallar dare. Mun ji siffa ta farko. Mun ji siffa ta farko akan yadda ake yin sallar dare raka'a 13. Mun kuma ji siffofin yadda ta zo. Akwai ɗaya daga ciki ai mun ji Aisha ta ce ina raka'a biyu gajeruwa dan yi bacci, a raka'a biyu gajeruwa sannan sai ya raka'a takwas, wanda shi ne muka ce a ruwayan gaba lafazin gaba cewa sai ya ɗan yi bacci sannan ya raka'a takwas. Bayan ya raka'a takwas sai ya raka'a uku. A ɗaya ruwayan yakan yi raka'a biyu bayan sallar isha'i ya yi bacci sai ya tashi ya yi raka'a takwas, ya yi karatu mai kyau a ciki. Bayan ya gama sannan kuma sai ya cike takwas nan ta zama tara. Wanda duk yadda ka so ka yi shi, in ka so ka riƙa zama duk a raka'a biyu ne ba damuwa, in ka so ba za ka zauna a duk raka'a biyu ba ne haka kai takwas ɗin ba damuwa, in kuma ka so ka yi bibbiyu biyu ne kana sallamewa duk ba damuwa. Sannan mun ji cewa irin kalan sallan dai da aka yi magana, to yakan kuma yi ƙoƙari wajen wato ya zauna ko ya sallame a raka'a ta 11, sai kuma ya zauna ya yi raka'a biyu a zaune. Na'am. To mun ji dai ɗaya daga cikin siffofin. Siffa ta biyu ta sallan dare shine yusalli 13 raka'a, yana sallah raka'a 10. Minha samaniya, a ciki akwai raka'a takwas. A ciki akwai raka'a takwas. Yusallimu baina kulli raka'atayn, yana yin sallah tsakanin kowane raka'a biyu. Kaga wancan kenan ba a tabbatar mana a wancan ruwaya na farko cewa yana yin sallama a kowace raka'a biyu, kawai dai yayi raka'a takwas. Amma dai mun sha faɗi cewa raka'a biyu biyu a sallame ya fi lada dama. Na'am. Bayan ya yi raka'a takwas, kowace raka'a biyu yana yin sallama. Thumma yutir bi khamsin, sannan sai ya wuturi da raka'a biyar. La yajlisu wa la yusallimu illa fil khamisa. Baya zaman tahiya, baya wato yin tahiya din ko ya sallama sai a raka'a ta biyar. Kina raka'a biyu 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 ya sallama har ya raka'a takwas.
Ta tara da ta 10 da ta 11 da ta 12 da ta 13 duka kuma sai ya yi su gaba ɗaya, ba zaman tahiya ba sallama, sai a raka'a ta 13, wato ta biyar kenan a nan. Wa fihi hadithu Aisha radiyallahu anha qalat, a cikin haka akwai hadithin Aisha dai har wa yau take cewa kana sallallahu alaihi wasallama yarquduhu fa idza stayqadha tasawwaka. Wasallam ya kasance yakan yi bacci, in ya tashi daga bacci sai ya aswaki, thumma tawadda'a, sannan sai ya alwala, thumma salla, sannan sai ya salla thamani raka'atin, raka'a guda takwas, yajlisu fi kulli raka'ataini fa yusallim, yana zama a kowane raka'a biyu ya sallama. Thumma yutri bi khams raka'atin, sannan sai ya wutri da raka'a biyar a dunkule kenan. La yajlisu illa fil khamisa, baya zaman tahiya balle sallama har sai a raka'a ta biyar. Kaga ya raka'a 13 kenan. Wala yusallimu illa fil khamisa, kuma baya yin sallama sai a raka'a ta biyar. To kai ma yana da kyau kana caccanza sallolin darenka har wa yau. Wannan karan kai wancan sallan 13, wannan karan kai wannan sallan 13. Bambancin wannan da wancan, wancan kana iya ka tafi kai raka'a takwas a jere ba zaman tahiya ba sallama, ko kuma in ka yi tahiya ma dai ba za ka yi sallama ba har zuwa ka kai raka'a takwas, sai ka yi wuturi da na tara. Dama already ka riga ka yi raka'a biyu na sunnatul isha, wannan ya halatta based on abin da ya zo a wancan ruwaya ta farko. Siffar ruwaya ta biyu kuma mun ji yana yin sallama ne a kowane raka'a biyu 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 har sai ya yi raka'a takwas, sannan sai ya kwashe raka'a biyar ba sallama ba tahiya sai a ta biyar ɗin. Wannan shi ma ingantacce ne. Sai ya ce fa'iza adhana al-mu'adhdhinu qama fa salla raka'atayn khafifatayn. Yace amma idan mai kiran sallah ya kira sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya miƙe sai yayi sallah raka'a biyu gajeruwa idan an kira sallah. Kenan za mu lura a wannan maganin cewa bai yi sunnatul isha ɗin ba a wannan karan, a bacci kawai yayi. Bayan ya tashi ya alwala sai ya raka'a takwas, yana mai yin sallama a kowace raka'a biyu, sannan sai ya yi wuturi raka'a nawa? Raka'a biyar a jere ba zaman tahiya ba sallama sai a ta biyar ɗin. Kaga ya kama yayi nawa kenan? Yayi raka'a 13. Sannan sai ya yi sallama a ta biyar ɗin. Kaga ya kama raka'a 13 kenan. To daga nan ne fa idza adhana al-mu'adhdhin qama fa salla rak'atayn khafifatayn. Idan mai kiran sallah ya yi kiran sallah sai ya tashi kuma a nan sai ya raka'a biyu na wannan sunnatul fajr kenan, raka'atan al-fajr. Tambaya a nan, shin raka'atan al-fajr ɗin nan ta shiga cikin sallan dare ko bata shiga ba? Magana ta gaskiya shine bata shiga ba. Balle wani ya ce maka to ai yanzu kaga ya kama ya raka'a 15 kenan. Ai sai da aka ce idan mai kiran sallah ya kira sallah, kaga lokacin sallan dare kenan ya wuce. In ya kira sallah sannan sai ya miƙe a lokacin ya raka'a biyu gajeruwa. Wannan wani sallah ne kuma daban, ba sallan dare ba ne. To kaga in ka haɗa can ga takwas nan ga biyar, 13 kenan. To wancan raka'a biyu gajeruwan ba cikin sallan dare ne gajeruwa da muka yi magana a baya ba, a'a sallah ce wacce yake yin ta bayan mai kiran sallah ya kira sallah a matsayin sunnatul fajr, ba a matsayin sallan dare ba. Ƙarƙashin haka ya yi raka'a takwas, ya yi raka'a biyar, ya kama raka'a 13 a matsayin sallan dare, sai ya raka'a biyu bayan an kira sallah a matsayin sunnatul fajr. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi ingantacce a cikin juz'i na 6 hadisi na 123, a haka nan hadisi na 230, wa sanaduhu sahihun, sanadinsa ya inganta akan sharaɗin Bukhari da Muslim. Wa qad akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da hadisin a juz'i na 2 hadisi na 166, Abu Iwana shi ma a cikin juz'i na 2 hadisin 325, Abu Dawud shi ma ya kawo cikin juz'i na 1 hadisin 210, Imam Tirmidhi a cikin sunan nasa shi ma ya kawo cikin juz'i na 2 hadisi na 321, wa sahahahu, Kuma shi ma ya inganta wannan ruwaya. Wadarimi, Imam Darimi shi ma ya kawo cikin juz'i na 1 hadisin 371, da Ibn Nasr shi ma ya kawo shi a cikin shafi na 120 zuwa 121, wal Baihaqi, Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra a cikin juz'i na 3 a hadisin 127. Ibn Hazm az-Zahiri, Ibn Hazm wannan babban malami da muka yi magana na fiqhu, ya kawo shi a cikin al-Muhalla nasa, wata babban littafi ne na fiqhu, al-Muhalla, ya kawo a cikin mujallad na 3 shafi na 42 zuwa 43. Duka dai duk ƙoƙarin tabbatar da ingancin wannan ruwaya da aka samu daga Aisha ne. Yace rawahu kulluhum mukhtasiran, duka su ruwaito wannan ruwaya suna masu takaita ruwaya, laysa fihi taslim min kulli rak'atayn, amma a ciki ba su ambaci sallama tsakanin kowane raka'a biyu ba. A irin wa'incan ruwayoyi nasu ba su ambaci cewa yayi sallama tsakanin kowace raka'a biyu ba kamar yadda ya zo a wannan sigar. Na su anas ba su ambato cewa yayi sallama a kowane raka'a biyu ba, amma dai sun kawo dai wannan ruwayan a taƙaice, suna masu takaita bayanin da ke cikin hadisi. Na'am, ya ce warawa minhu Shafi'i, Imam Shafi'i shi ma ya ruwaito wannan hadisi a cikin juz'i na 1 a hadisi ko kuma shafi na 109 na Mutayalisi, haka shi ma ya kawo a cikin littafin sa juz'i na 1 hadisin 120. Haka nan Al-Hakim an-Naisaburi juz'i na 1 hadisin 305, duka sun kawo al-itaru bil khamsi faqat. A ciki kawai su ma sun ambaci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi wuturi da raka'a biyar ne kadai, amma ba su ambaci ya yi sallama tsakanin raka'a biyu biyun wancan raka'a biyar din ba. Kenan in mun fahimta a ruwayan sun tabbatar da cewa wa'annan raka'a takwas ɗin da yayi sallama tsakanin kowane raka'a biyu, amma raka'a biyar ɗin ne a ruwayoyinsu sun takaita ruwayan, ba su ambaci cewa bai yi sallama tsakanin kowane raka'a biyu ba, ba su ambaci wannan maganin ba. Shi da malai ya ce kulluhum muqtasiran laysa fihi taslim min kulli raka'atayn, su ma ba su ambato cewa an yi raka'a an yi sallama tsakanin kowane raka'a biyu ba, kamar yadda shi Imam Shafi'i ya kawo da Imam Tayalisi da Hakimu Naisaburi sun kawo kawai ya yi dai wuturi ne raka'a biyar, ba su ce ya yi sallama a kowane raka'a biyu a cikin raka'a biyar ɗin ba. A taƙaice duka ruwayoyin suna ƙara goyon bayan wannan ruwaya na Aisha ne, duka isnadan nasu suna ƙara tabbatar da wannan isnadin ne cewa bai yi sallama a raka'a biyu biyu raka'a biyu ɗin can ba, amma ya yi sallama a raka'a biyu biyu raka'a takwas can. Malam ce wa hadisi shawahid min hadith Ibn Abbas, hadisi yana da wasu hujjoji da suke ƙara ƙarfafa shi a ruwaya Ibn Abbas, wanda Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan nasa mujallad na 1 a juzi na 1 hadisin 214. Imam Baihaqi shi ma haka ya kawo cikin a sunan nasa juz'i na 2 hadisi na 29, dukkan su da isnadin sahihin da isnadin ingantacce. Duk wayannan bayanan fa ana so a kare mutuncin sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, shi sa ake tattara bayanan nan dan kada wani ya samu dama ko kafan da zai ma addinin musulunci ƙarya. قال يسي ورواية أحمد هذه صريحة بأن مجموع الركعات 13. رواية أحمد بن حنبل wacce ta wuce ɗin nan ta baya wanda ta yi maganan a wannan sallah ɗin, ita ta zo ne bi anna majmu'ur raka'ati 13 raka'a, cewa jimillan raka'o'in raka'a 13 ne, ma ada raka'atay al-fajr, banda raka'atan al-fajr. Kenan raka'a 13 daban, raka'atan al-fajr ita ma daban. Wa huwa bi zahirihi mukhalifun li hadith Aisha, sai amma a zahirinsa yana saba ma hadisin Aisha al-mutaqaddim wanda ya gabata a shafi na 17 da 16 a cikin wannan littafi na salatu tarawih. Amma wani bugu ne daban, ba wannan bugun ba ne. Lafazin cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a.
Sallama bai taɓa wuce raka'a 11 ba a cikin Ramadan. Kenan raka'a 13 kenan ya saba ma abinda Aisha ta faɗi a wata ruwayan cewa bai taɓa wuce raka'a 11. Tunda bai taɓa wuce raka'a 11 ba, to ya aka kuma aka samu ruwaya daga wajenta, daga wajen wasu sahabbai cewa ya yi raka'a 13? Sannan bayan raka'a 13 kuwa sai raka'ata da fijiri. Kaga wannan ai ya saba ma raka'a 11 kenan. وقد تقدم الجمع بينهما هناك بما خلاصته أنها أرادت بهذا اللفظ ما عدا الركعتين الخفيفتين اللتين كان صلى الله عليه وسلم يفتتح بها صلاة الليل. Mun riga mun faɗi amsa dangane da wannan saɓanin cewa ai da wannan lafazi tana nufi da wannan lafazin cewa ne banda raka'o'i biyu wanda Musulma yake buɗe raka'a biyunsa kafin sallan dare. Wa qad wajadtu ma huwa kan nass fi hadha al-jam'u hadithuha al-akhar alladhi dhakartu fihi hatayn ar-rak'atayn. Wanda hakika mun samu hadisi wanda zai zama kamar nassi domin haɗa kan hadisan gaba ɗaya, shine hadisi wanda muka zo da shi daban, wanda muka ambata cewa wannan rako'i guda biyun tana sallama yana yin su ne a sannan sai ya raka'a takwas, sannan sai ya wuturi. Wa qad madha fi an-naw'i alladhi qablahu. Hakika mun riga mun yi bayani a nau'i da ya zo kafin wannan nau'i. To a taƙaice dai, a raka'a 15 da ya zo a wancan ruwayan ta baya wanda muka ambata, a haɗi da rakawoyi biyu bayan ɓullowar alfijir, ya kama raka'a 12. Rakawoyi biyu bayan ɓullowar alfijir, ai sallan dare lokacin ya riga ya fita. So da haka rakawoyi biyu bayan ɓullowar alfijir baya cikin sallan dare, kaga raka'a 13 ke. To yanzu ya za a yi da ruwayan Aishan can kenan, kamar da malam ke magana, wanda ya ce musulmi bai taɓa wuce raka'a 11 ba? To gashi kuma an samu ya wuce raka'a 11 kai 13. Shine malam ce mun riga mun ba da amsa a baya akan abin da ya sa wannan raka'a biyu da ta ƙaru ta zama 13 tana da alaƙa ne da buɗe sallan darensa da yake yi raka'a biyu. Kenan ya danganta, ba mamaki kamar a ita wancan ruwaya da muka yi magana, ba mamaki ko da bai yi sallah wato raka'a biyu na bayan sallar isha'i ba, to in ya tashi cikin dare yakan yi wannan gajeruwar sallar, sannan sai ya sallar raka'a 11 dai, sai ya kama raka'a 13, wanda haka wannan bayanin yake nunawa. Tunda an ce idan ya yi alwala yana yin raka'a takwas a nan, sannan ya wuce da raka'a biyar. To wannan raka'a takwas sun ta haɗe hadda raka'a biyu gajeruwan kenan a taƙaice, tunda ruwayan ya zo a taƙaice ne. To kuma mun shaji a baya cewa yakan yi raka'a biyu gajeruwa musamman bayan sallar isha'i kafin ya yi asalin sallar dare din, shine yake kama raka'a 13. To Malam ya ce wannan shine bayani nau'i na biyu. Wannan nau'i na biyun bata zo a fili da cewa ya yi raka'a biyu gajeruwa ba, shi yasa aka samu an kawai joro bayanin ya yi raka'a takwas ne sai raka'a biyar, ba a yi wannan bayanin ba a taƙaice. Raka'a biyu gajeruwa ya yi ta bayan mai kiran sallah ya kira sallah ne har ta kama raka'a 15, amma raka'a biyun da ke kai mun faɗi bayan ɓullon alfijir. Raka'a 13 kuma shi da ya haɗa hadda ‘yar gajeruwan sallar raka'a biyu to sallama yakan yi, to amma anan ya haɗa ta cikin sallan gaba ɗaya, bai ware ta a matsayin gajeruwa ba. Sannan abu na uku, yusalli 11 raka'a thumma yusallimu baina kulli raka'ati. Sallama na raka'a 11 yana mai yi sallama tsakanin kowane raka'a, thumma yutri bi wahida, a ƙarshe sai ya wuturi da raka'a ɗaya. Kaga raka'a 11 kenan. Wannan shine siffa na uku.
Kamar yadda ya zo a hadisin Aisha dai har wa yau, take cewa kana sallallahu alaihi wasallama yusalli fi ma baina an yafraga min salati al-isha'i wa hiya allati yad'u an-nasu al-atama ila al-fajr 11 raka'a. Take cewa sallama ya kasance tsakanin sallan isha'i da bullowar alfijir yana yin raka'a 11. Kaga wannan hadisin baro ya ƙara bayyana mana cewa ba wai raka'a 11 tarawihi daban ba ne, raka'a 11 tahajjudi shi ma daban yake ba, a'a, tsakanin isha'i da sallah asubahi yana yin raka'a 11. Ce yusalli baina kulli raka'ataini wa yutir, yana yin yusallimu, yana yin sallama tsakanin kowane raka'a biyu ya sallama, a ƙarshe kuma sai ya wuturi da raka'a ɗaya, sai kama ya yi sallama biyar, ya yi wuturi ɗaya kenan. Wa yumkifu fi sujudihi qadra ma yaqra'u ahadukum 50 aya qabla an yarfa'a ra'sahu. Ya kasance a sujudansa kadai yakan daɗe gwargwadon waninku ya karanta aya 50 sannan ya ɗago daga ruku'insa, daga sujudansa. Kuma yanzu ana so a koya maka ne muhimmancin daɗewa a ruku'u ko sujuda cikin sallan dare. Fa idza sakata al-mu'adhdhin fi salati al-fajr wa tabayyana lahu al-fajr wa ja'a al-mu'adhdhin qama faraka rak'atayn. Idan mai kiran sallah ya kammala kiran sallah a lokacin sallah asubahi, sannan alfijir ya bayyana, sannan sai mai kiran sallah ya sake zuwa ya kira sallah kari na biyu. A wannan lokacin sai musulun haka ya tashi ya yi raka'a biyu kuma gajeruwa. Mun dai ƙara gane cewa wannan raka'a biyu ɗin gajeruwa in an haɗa ta da raka'a 11 can ta kama raka'a 13 kenan. Kina raka'a 13 nan da ake yawan faɗi, ko dai ya zanto raka'a biyun da yake yi kafin sallan asubahi, a kafin bayan sallan isha'i gajeruwa, ko kuma ya zanto raka'a biyu ne wanda yake yi bayan bullowar alfijir. Duka ya danganta da yanayi. Kai ma kullum kana iya wata ran ba kai rakatan bayan raka'o'i biyu bayan sallar isha'i ba, amma kuma a can za a ga an yi lissafi ya kama raka'a 13 har da rakatan alfijir. Wata ran kuma lissafin zai kama kayi raka'a biyu bayan sallar isha'i, sannan kuma kayi raka'a 11, sai ya kama raka'a 13, ba a yi lissafi da raka'atan alfijir ba. A taƙaice dai wancan raka'atul isha din da wancan raka'atul fijir din asali ba sa cikin asalin sallan dare, amma an sa su a lissafi ne saboda sun zo a jikin sallan dare din a farko ko a ƙarshe, shi yasa ake kama raka'a 13. Na'am. Ko kuma zanto a yayi raka'a biyu ma bayan sallar isha'i, a yayi raka'a biyu na raka'atul fijr, amma sallar dare ita karan kanta ya ɗauke ta yayi raka'a 13, kamar yadda muka ji a siffa ta baya cewa yayi raka'a 8 sai yayi raka'a 5, duk zai iya yiwuwa. To kaga kenan raka'atul isha da raka'atul fajr ba sa cikin asalin sallan dare, amma dai an kawo su a babin ayyuka wanda musallama yake aikatawa. In ka so ka sa su a lissafi su kama 13, in ka so kuma ka cire su su tsaya a raka'a 11. Na'am. Malam ya ce a ruwayan Aisha din, idan mai kiran sallah ya zo ya yi kiran sallah na biyu, sallama sai ya miƙe raka'a biyu gajeruwa, thumma taja'a ala shiqqihi al-ayman, sannan sai dan kwanta dan gida a ɓangaren jikin shi na dama, hatta ya atihi al-mu'adhdhin al-iqama, har sai mai kiran sallan ya zo domin tada iqama, sannan sai ya miƙe a yi sallan asubahi. A wannan malaki cewa haza dalilun صريح في مشروعية الاضطجاع بين سنة الفجر وفرضه. Wannan hujja ne akan cewa ya halatta ya ɗan gida tsakanin yin raka'a biyu na sallah a sunnatul fajr da kuma farillan alfijir, wato tsakanin sallah asubahi da rakatan alfijir ya halatta ka ɗan gida. Walakin la na'lamu anna ahadan min as-sahabati fa'alahu fil masjid, sai dai ba mu san wani daga cikin sahabbai ya aikata irin haka ba a masallaci. Bal qad ankarahu ba'dhum, sai dai an samu su daga cikin sahabbai sun kyamaci Mutum bayan ya yi rakata alfijir sai kuma ya kishin gida. An dai samu cikin sahabbai sun kyamaci haka, amma dai musulmi kuma gashi ya aikata. Fa yaqtasiru ala fi'lihi fil baiti kama huwa sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. To sai mu fahimci cewa aikin da yayi hakan nan ya faru ne na abubuwan da yake yi a gida, ba wai abu da wanda yake yi a masallaci ba, balle ko a ce sahabbai lalle lalle sun gani kuma sun tabbatar da abin ba. To rashin ganin nasu shi zai iya yiwuwa zuwa ga a samu sahabban da za su yi inkarin kishin gida tsakanin raka'atan alfijir da sallar asubahi. A taƙaice dai sahabbai sun kyamaci haka, sai dai ba laifi ba ne tun daga shi mun samu a hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aikata. Wannan ruwaya da muka ambata wanda take magana akan siffa ta uku ta sallan dare, a ƙasar wanda muka ce ya yi raka'a biyu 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 na sallama, sai ya wuturi da guda ɗaya, ya kama raka'a 11. Sannan bayan alfijir ya fito sai ya raka'a biyu. Wannan ruwaya ce ingantacciya, Imam Muslim ya kawo ta cikin juz'i na biyu a hadisin 155, Abu Iwana cikin juz'i na biyu hadisin 326, Abu Dawud juz'i na 1 hadisin 209, Imam Tahawi ya kawo cikin juz'i na 1 hadisin 197, Ahmad ibn Hanbal ya kawo cikin juz'i na 6 hadisin 215 da 248. Wa akhrajahu al-Awlani min hadith Ibn Umar aidan. Na biyun nan rawahu Muslim da Abu Uwana nan sun samu hadisin ne ta wajen Abdullahi Ibn Umar, suka sake samowa daga wajen Abdullahi Ibn Umar. Wa Abu Iwana, amma Abu Iwana a cikin juz'i na biyu hadisi na 315 shi kuma ya samu ta hadisin Abdullahi ibn Abbas. Malai ce wa yashhadu li hadha an-naw'i hadith Ibn Umar aidan anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an salatin layl. Wannan nau'i da muka ambata ya dace, yana ƙara samun ƙarfin da kuma ƙwarin gwiwa a hadisin Abdullahi Ibn Umar cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sallan dare, sai manzon sallam ya ce masa salatul layli masna masna, sallan dare raka'a biyu raka'a biyu ne, biyu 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 ne. Idza khashiya ahadukum as-subha, dan ɗayan ku ya ji tsoron alfijir ya fito, a raka'atan wahidatan tutur lahu ma qad salla, raka'a ɗaya za ta iya mashi wuturi na abin da ya riga ya sallata. Dama mun sha faɗi cewa waɗanda suke hujja da salatul laili masna masna sun kasa ankara da cewa ai masna masna ɗin a cikin raka'a 11 ne. Tunda ai ga wannan siffa ta ukun ta tabbatar da cewa raka'a biyu ya sallama, raka'a biyu ya sallama, raka'a biyu ya sallama, sannan sai ya wuce da guda ɗaya har ya kama raka'a 11. So wanda sai maka to ai har wa yau an ce idan ka ji tsoro na fitowar sallan asuba, na fitowar alfijir, to sai ka yi raka'a ɗaya na abin da har ya ka sallata. To akwai yiwuwan kenan kila tun farkon dare kayi ta yi kayi ta yi, zai yi yiwuwa ka wuce raka'a 11 ma ko ka kai raka'a 20 ma, sai ka ji tsoro kada asuba ya fito sai ka yi wuturi. Wannan maganan ba haka ba ne. Abin da ya sama sallama yayi wannan magana cewa in ka ji tsoron alfijir ya fito ka yi raka'a ɗaya ta zama ka wuturi, ai saboda dama ita sallar dare ga al'ada irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa, sallah ce wacce ake daɗewa ana karatu, ake daɗewa ana ruku'u, ake daɗewa ana sujuda, wanda sai ga raka'a ɗaya guda ta iya ci maka awa ɗaya ma. Ko kai ka ɗan gwada ka gani, a ce ka yi karatu dogo a raka'a ɗaya, sannan ka yi ruku'u dogo wanda ya kai kiyasin aya 50 a suratul baqara kuma kamacin haka, ka yi ɗago daga ruku'u ka daɗe kamar aya 50, ka je sujuda ka daɗe kamar aya 50, kamar yadda hadisin da muka ambata a baya ke nuna cewa Manzon ya kasance a sujudansa yana daɗewa gwargwadon ɗayan ku ya karanta aya 50. To wannan ba wai sujudan ne kawai ba, a hatta sauran gaɓoɓin sallolin yana jimawa kwatankwacin haka. Tunda akwai hadisi da ya zo ingantacce, Sallama yake nuni da cewa a izanto cewa gaban sallolinka yanayin daɗewansu, daɗewan karatunka, yanayin daɗewan kuma sauran gaɓoɓi na sallolinka, har sai in ka sallame sai ka gina wata sallan ita ma yanayin daɗewan da kai a wannan sallan ko yanayin daɗewan da kai a karatun wannan sallan, yanayin gajarta karatun da kai a cikin sallan gwargwadon yanda ruku'unka da sujudanka zai kasance. To wannan zai iya baka alama na cewa eh, kana iya baka kammala ma raka'a 11 ba asubahi yayi, to sai ka yi wuturi da guda ɗaya. In ya kama raka'a 9 ne sai ka yi wuturi, in ya kama raka'a 7 ne ka yi wuturi, in ya kama raka'a 5 ne ka yi wuturi, in ya kama raka'a 11 ne to ka je wuturi da guda ɗaya. Amma wannan hadisin baya nuna cewa wai kana iya wuce raka'a 11. Kuma duk wanda yake da tunani, yake da bincike, ko shakka babu ya yi ƙoƙari ya yi tunani sosai akan wannan maganan, zai ga cewa haka ne. Wannan ruwaya ce wanda galibin malamai suna fakewa da ita wajen halaccin ka wuce raka'a 11. Kenan sai raka'a biyu biyu aka ce, raka'a biyu biyu aka ce, shikenan kawai, kaga ba a maka iyaka ba kenan. An maka iyaka mana a sauran ruwayoyin da muka karanta a baya. Yanzu muna shafi 104 duka daga farko din zuwa nan ana tabbatar maka da guraren da aka samu sallam ya yi raka'a 11 ne kadai ko raka'a 13, bai wuce ba kuma bai yadda a wuce ba. Malamai ma sun yi magana akan bai kamata ka wuce ba. To duka to an gama wannan hadisin ɗaya sai a kasa fahimtan inda za a saka shi a wayancan bayanan, ba zai yi ba. Ana nufin raka'a biyu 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 ne har zuwa kai raka'a 11, kamar yadda malam yake magana a wannan gabar. Imam Malik ya rawaito wannan hadisi a cikin muwaddansa juz'i na 1 hadisi na 144. Imam Bukhari ma ya rawaito shi a cikin juz'i na 2 hadisin 382 da 385. Muslim ya kawo shi juz'i na 2 hadisin 172. Abu Awana juz'i na 2 hadisin 330 da 31. Wazada a cikin wannan ruwayan Abu Awana ya ƙara yake cewa faqila Ibn Umar, sai aka tambi dan Umar, ma masna masna, me ake nufi da masna masna? Tunda ka ce sallan dare, Musulun ya ce masna masna ne, biyu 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 ake. Kala sai ya ce an yusallima fi kulli rak'atayn, shi da yayi sallama a kowace raka'a biyu. Wa fi riwayatin Malik wal Bukhari, a wata riwaya ta Malik da Bukhari tana cewa ne anna Abdullahi Ibn Umar kana yusallim bainar raka'a war rak'atayn. A wani ruwayan sun ce Abdullahi dan Umar ya kasance yana yin sallama ne tsakanin raka'a ko raka'a biyu. A fil wutr, a cikin wutri sallan dare kenan, hatta ya amura bi ba'd hajatihi, har sai in yayi umarni da wani abu na bukatansa. A taƙaice dai masna masna ana nufin kawai kai raka'a biyu kai sallama, haka ake da masna masna. Ba an ce kuma babu iyaka ba, tunda a hadisin ba a ce kai sallah raka'a biyu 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 ba babu iyaka. A'a, an faɗa ma kai raka'a biyu ne kai sallama, raka'a biyu kai sallama. Tafsir ibn al-Mazkur, bayanin Abdullahi dan Umar wanda aka ambata dangane da wato siffan yanda ake yin raka'a biyu biyu din, rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin hadisi na 5107 da 103 marfu'an, shi ma ya samo shi ne kai tsaye mudrajan, kai tsaye zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi salabul hadith, a cikin tsatsan hadisin. Lakin fi sanadihi Abdul Aziz ibn Abi Rawat wa huwa saduqun rubama wahama. Idan a cikin isnadin da aka yi idraji a ciki an samu wani Abdul Aziz ibn Abi Rawat wanda shi mutum ne mai gaskiya, amma akwai yiwuwan cewa yana samun wahami da rudu a cikin ruwayarsa. Kama fi at-taqrib, kamar da yazo a cikin at-taqrib ake cewa fa akhsha an yakuna qad wahama fi raf'ihi, sai amma ana tsoron kada ya zo ko yayi wahami yayin ƙoƙarin jingina hadisin kai tsaye zuwa ga Abdullahi Ibn Umar, tunda mutum zai iya mantawa ko ya samu wahami kawai ya ce Abdullahi Umar kai tsaye an ji daga wajensa. Kaga wannan zai iya yiwa an tsallake wasu marwaita, zai iya kuma ba a tsallake ba. To wannan Abdulaziz ibn Abi Rawad din ai bai ga Umar dan Khattab, bai ga Abdullahi Ibn Umar. Ana tunanin kada ya zo yayi wahami ne yayin jingina maganar zuwa ga Abdullahi dan Umar. Na'am, wannan shine siffa na uku. Siffa ta huɗu ta sallan dare, yusalli raka'atan, yusalli 11 raka'a arba'atan bi taslimatin wahida. Dai salla raka'a huɗu a jere da sallama ɗaya. Ya rage a raka'a huɗu da sallama ɗaya nan yayi zaman tahiya a raka'a ta biyu. Ba sallama, sai a raka'a huɗu ya tahiya ya sallama. Ko kuma yayi raka'a hudun a jere babu zaman tahiya, sai a ta hudun sai ya zaman tahiya ya sallama, shi ma ya halatta. Siffa biyun nan duka Albani ya bayani a cikin Qiyamul Ramadan cewa ya halatta. Kaga yayi raka'a huɗu cikin 11. Sannan thumma arba'an mislaha, sai sake yin wata raka'a huɗu ita ma kamar irin wancan raka'a hudun ta farko, ko ya tahiya a raka'a ta biyu sannan ya miƙe raka'a ta uku da ta huɗu ya tahiya ya sallama, ko kuma ba tahiya a raka'a ta biyu sai a raka'a ta huɗu sai ya tahiya ya sallama, ya halatta. A nan wani zai ce a to ai ta yi kamar sallar la'asar, kuma a baya mun karanta hadisi wanda sallama ya karhanta ka yi sallan dare ta yi kamar da sallan magariba. Eh, ana nufin wuturinka ne kada ta yi kamar da sallan magariba, ba wai sallan darenka kada ya kama da azahar ko la'asar ko asubahi ba. A'a, kana iya yin sallan darenka ya yi kama da sallan farilla ba damuwa, amma banda wuturi da za ka yi ya yi kama da sallan magariba, shine ake nufi. To summa salasan, bayan ya raka a huɗu ta biyun nan, sannan sai ya raka a uku a matsayin wuturi. To wannan raka'a uku a matsayin wuturi shine ba a so ka yi tahiyya a raka'a ta biyu babu sallama ka miƙe ka raka'a ta uku, dan za ta yi kama da sallar magariba kuma bai halatta ba. Amma raka'a ta uku za ka yi ta kawai straight ne, babu tahiyya a raka'a ta biyu, sai a raka'a ta uku kai tahiyya kai sallama, ko kuma ka yi raka'a biyu kai sallama sannan ka miƙe kai raka'a ɗayan. Wannan shine ya halatta dangane da wuturi. Wannan maganar da muka ambata na siffan sallan dare kala na huɗu ya zo a Sahih Bukhari da Sahih Muslim da wasu su ta ruwayan Aisha, wa qad madha lafzuhu, haqiqa lafazin ma ya gabata a baya. Wa zahirul hadith, zahirin hadithin shine annahu kana yaq'adu baina kulli rak'atayn min al-arba'i was thalathi, shine sallama ya kasance yakan zauna a tsakanin kowane raka'a biyu na raka'a hudun nan, wasalafi da kuma raka'a biyu na raka'a uku nan, walakinahu la yusallim, sai dai bai yin sallama, sai dai bai yin sallama. Wa bihi fassarahu an-Nawawi, haka ne Imam an-Nawawi ya fassara wa'innan raka'a 11 da aka yi su, kama taqaddama hunaka, kamar da muka yi bayani a baya. Wa qad ruwiya dhalika sarihan fi ba'd al-ahadith an Aisha, haƙiƙa an samo hakan a fili a wasu ruwayoyi daga Aisha cewa annahu sallallahu alaihi wasallama, alaihi wasallama kana la yusallimu bayna rak'atayn wal wutr, ya kasance baya yin sallama tsakanin raka'o'i biyu biyu biyu, hakanan baya yin sallama a cikin wuturinsa na raka'a uku. Walakinnaha ma'lula kulluha kama zakara al-Hafiz Ibn Nasr thumma al-Baihaqi wan Nawawi. Sai dai zantuka ne wanda suke da ɗan illa kaɗan, akwai ɗan matsala a cikin wa'annan ruwayoyin da suka yi wa'annan ƙarin bayanin, kamar yadda Ibn Nasr ya ambata, sannan haka Bai Haƙi shi ma ya ambata, Imamun Nawawi shi ma ya ambata haka.
Wa bayyantuhu, kuma riga mun yi bayanin illan da ke cikin wannan maganan da aka yi. Kina akwai gyara a cikin wannan maganan da aka yi. An mun ambata shi a cikin at-ta'liqatul jiyadi ala zadil ma'ad. Wannan wani littafi ne wanda babban malami a Sheikh Muhammad Rasul Albani ya wallafa, at-ta'liqatul jiyad ala zadil ma'ad, ta'aliki mai ƙarfi dangane da littafin Zadul Ma'ad. So a ciki ya kawo cewa wannan maganan na cewa yana yin tahiyya a kowane raka'a biyu na raka'a huɗu da kowane raka'a biyu na raka'a uku wutiri, kamar yadda Imam Nawawi ya fassara shi a haka, wannan magana ce wanda yake akwai illa, akwai wani illa a ciki. To wallahu alam, mun riga mun yi bayanin shi a baya kamar yadda malam ya faɗi, amma illan da za mu iya gani a taƙaice dai a fili, malam ce na'am, fal'umda fi mashru'iyyat al-fasl bil qu'ud. Yace babban abin da ake so a dogara da shi shine ya halatta dai a zauna a rabe a tsakanin rako'i biyu biyu ta hanyar zama ba tare da yin sallama ba, sai a yi raka'a biyu ta gaba ya zama raka'a huɗu. Zahiru hadha alhadith shine zahirin wannan hadisin. Zahirin hadisin shine ana buƙatar duk raka'a biyu a zauna a yi tahiyya ba sai an yi sallama ba. Walakin sai a ma yunafi hadha zahir fi akhir al-fasl. Sai dai akwai fasali na ƙarshe wanda za yi magana cikin littafin nan, a cigaba da bibiyar mu za mu yi magana akan wani abu da ke kore wannan zahirin a fasalin ƙarshe. Ga mai son bayani cikin gaggawa zai iya ɗaukar littafin nan ya je fasalin na cewa a tahiya a tsakanin kowane raka'a biyu na wannan raka'a huɗu ɗin. Za mu kawo wani bayani da ke kore cewa zahirin kenan kaɗai. Amma ka sani ba wai an hana zama ba ne a raka'a biyu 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 ba sallama. A'a, amma akwai wani zahirin da ake so a kuma ƙara bayyana maka banda wannan. Ka kakka taƙaita da wannan maganan kaɗai. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Daga ciki shine a raka'a uku nan na faɗi cewa ba a zaman tahiya a raka'a ta biyun raka'a uku mutune, saboda kada ya kama siffa na yadda ake sallan dare. Yusalli 11 raka'a, za ka yi raka'a 11, minha thamani raka'atin la yaq'udu fiha illa fi thamin. A raka'a 11 nan akwai raka'a takwas wanda ba za ka zauna ba sai a na takwas, ba zaman tahiya kwata-kwata. Saɓanin yanda a wancan siffa ta hudun kana iya ka zauna kai tahiya a raka'a ta huɗu kai sallama, har muke cewa kuma kana iya kai zaman tahiya a raka'a ta biyun kowane raka'a hudun. Amma mun ce za mu yi magana akan zahirin gaskiya akan wannan zaman. To wannan shi ba zama kwata-kwata balle sallama sai a raka'a ta takwas. Yatashahhadu wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai kai tahiya kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Thumma yaqul, sannan sai ya ce, thumma yaqum wa la yusallim, sai ya miƙe ba tare da yayi sallama ba. Kayi raka'a takwas, sai a na takwas da kai tahiya ba sallama. Thumma yutir bi raka'atin, sannan sai ya wuturi da raka'a ɗaya. Thumma yusallim, sannan sai ya sallama. Kaga an samu raka'a nawa kenan? An samu raka'a tara. Thumma yusalli raka'atayn, sannan sai ya miƙe yayi kuma raka'a biyu. Kaga an samu nawa? Huwa jalisu, raka'a biyu zai yi su ne alhalin yana zaune. Kaga an samu raka'a nawa? Raka'a 11. Wannan maganan cewa yayi raka'a tara sannan sai yayi sallama. Bayan ya yi raka'a tara, ya yi takwas da tahiya, sai ya miƙe raka'a ɗaya a matsayin wuturi ya sallama. Sannan sai kuma ya miƙe ya yi raka'a, sai ya raka'a biyu a zaune. Wannan magana kun ga har wa yau ai an yi wata raka'a biyu bayan wuturi wanda an hana Kuma ana so ka mai da sallan ka ƙarshen ta zanto cewa akwai wuturi. Ƙarshen sallan daren ka, mun faɗi a hadisi, ana so ka sanya wuturi. Ij'alu akhir salatikum bil layli wutra. Ku sanya sallan ku na ƙarshe a cikin dare, ku sanya masa wuturi. To kaga a nan sai aka yi wuturi, sannan kuma sai aka sake yin wani sallah kuma daban. Kaga wannan hadisi ya saba ma wancan magana, amma abin mu bashi za mu sake yin bayani kamar da muka yi a baya. Wanda bayanin dai ba komai ba ne sai dai cewa na farko za a ga cewa raka'a biyun da ake karawa a wancan ruwayan da muka yi a baya mai kama da wannan, da wannan ruwayan, raka'a biyun a zaune aka yi su. Sannan na biyu kuma mun gane cewa ya halatta ke wata ƙarin raka'a biyu ta nafila bayan ka yi wuturinka na dare, wannan ya halatta. Za mu ƙara jin bayani a gaba insha Allah. Wannan siffa ta biyar ya zo ne a hadisi na Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda da aminci. Rawahu Sa'ad ibn Hisham ibn Amir. Sa'ad ibn Hisham dan Amir shi ya rawaito wannan ruwayan cewa annahu ata ibn Abbas, lalle ya je wajen Abdullahi dan Abbas, fas'alahu an wutar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya tambaye shi dangane da yanda musulmi yake sallan dare. فقال ابن عباس، ابن عباس يتي: ألا أدلك على أعلم أهل الأرض بوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Shin bana nuna maka, bana koyar da kai zuwa ga a wanda ya fi kowa sani a doron ƙasa ba, yanda musulun yake yin wuturinsa? Ƙala, sai ya ce man, sai ya ce waye? Wace bana nuna maka wanda ya fi kowa a doron ƙasa sanin wutirin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba? Kenan ya so faɗa maka wanda ko da shi na tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine ke ganin yadda yake yin sallan darensa. Sai ya ce waye? Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce Aisha. Ya ce Aisha. Fataha fa'atiha fas'alha, ka je wajen Aisha ka tambaye ta ka ji, dan kada ma kila ko in gaya maka, kaga ai natsuwar naka ba zai kai a ce in Aisha ce ta gaya maka ba, to ka je ka tambaye ta. Wannan Sa'ad ibn Hisham dan Amir ya ce fantalaqtu ilaiha, sai na tafi wajenta. Qala, sai ya ce qultu, sai na ce mata: ya ummal mu'minin, ya ke uwar mummunai, an bi'ini an wutar rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ki bani labarin yanda musulmi ke sallan dare. Faqala, sai take cewa kunna na'uddu lahu siwakuhu wa tuhurihi wa tuhurahu, mun kasance muna tanadar masa asuwakinsa da abun alwalansa. Fa yab'athuhu Allah ma sha'a an yab'athuhu min al-layl, sai Allah ta'ala ya tayar da shi cikin dare lokacin da ya ga daman tayar da shi a cikin dare. Fa yatasawwak wa yatawadda, sannan kuma sai yayi asuwaki bayan ya tashi, sannan ya asuwa, sannan yayi alwala. Wa yusalli tis'u raka'atin, zaka ga yayi raka'a tara. La yajlisu fiha illa fi thamina, baya zama a cikin wannan raka'a taran sai a raka'a ta takwas yake yin zama. Fa yadhkuru Allah wa yahmiduhu, sai ya ambaci Allah ya kuma gode masa. Wa yusalli ala nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, sannan yayi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yaɗu, sannan ya thumma yanhada wa la yusallim. A raka'a takwas sun bayan ya gama wannan sai ya miƙe amma ba zai yi sallama ba. Thumma yaqumu fa yusalli tasi'a, sannan sai ya miƙe ya yi raka'an ta tara. Thumma yaq'udu fa yadhkuru Allah wa yahmiduhu, sannan sai ya zauna a raka'a ta taran ya ambaci Allah ya gode masa. Idan yayi tahiyya yayi salati, wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama, da yayi salati, wa yaɗu, sannan ya addu'o'i wanda aka sani ake yi bayan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma yusallimu taslimatan yusammi'una, sannan sai yayi wata sallama wanda muka mu sai mun ji sallama da yake.
Thumma yusalli raka'atayn ba'da ma sallama, sannan sai sake yin raka'a biyu bayan yayi sallama raka'a taran can. Kaga ya kama raka'a 11 kenan. Wa huwa qa'idun, amma zai yi raka'a biyun can alhali yana zaune ne. Fatilka 11 ya bunayya, wannan shine raka'a 11 ya kai ɗana. Walamma asanna nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallama wa akhadha al-lahma aw tana bi sab'i. Amma lokacin da sallama yayi jiki, shekaru suka ja masa sosai, sai ya koma yana yin wuturi raka'a bakwai maimakon raka'a taran da muka ambata a baya. Sannan kuma wa sana'a fi raka'ataini mithla sani'ihi al-awwal, sannan ya aikata a raka'a biyun da muka ambata irin, ya aikata irin abin da ya aikata a raka'a biyun farkon can da muka ambata. Fatilka tis'un ya bunayya, wannan shine ya kama raka'a tara ya kai dan uwana. Kenan bayan shekaru ya ja, yakan yi raka'a tara maimakon raka'a 11, raka'a bakwai a tsaye, raka'a biyu a zaune. Na'am. Nan malam ya saki wasu nambobi wanda za mu yi bayani a kansu. Ya ce a inda aka ce sallama ya yi salati kuma ya ambaci Allah a raka'a ta takwas kafin ya miƙe ya tafi zuwa raka'a ta tara. Malam ya ce hadhihi fa'idatun hamma, wannan fa'ida ce muhimmanci. Fi hal bayan wadihu annahu sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli ala nafsihi bi nafsihi. Wannan a wannan ruwaya mun gane cewa ashe a fili lalle mun gane ashe yana ma kanshi salati da kansa. Da kada wani ya ce tunda an ce mai mashi kenan shi baya yi sai dai mu mai masa, a'a, yana yin ma kanshi salati da kansa. Wa annahu kana yaj'alu hadhihi as-salata fi tashahhud, sannan ya kasance yana sanya wannan salatin a cikin tahiyya ne al-awwal, tahiyyan farko, kama yaj'aluha fi tashahhud al-akhir, kamar yadda yake sanya ta a tahiyyan farko, a tahiyyan ƙarshe. Inda ai za mu ga an ce a raka'a ta takwas, tahiyyan farko kenan, yayi salati da tahiyya da sauransu. A raka'a ta tara ma yayi salati da tahiyya gaba ɗaya. Kenan a tahiyyan farko da ta biyu duka yayi wa kansa salati. Kama na so a koyar da kai ne hatta a sallan farilla ma tahiyyan farko da ta biyu za ka yi salati kai ma. لأن مذهبه يقول بكراهتها في هذا التشهد كراهة التحريم. Mala ya ce domin mazhabansa, to mazhabansa ina ga zai wuce bai rasa alaƙa da wani daga cikin malamai ba magabata. Wani a cikinsu shi a mazhabansa makaruhi ne ka yi tahiya, ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin tashahhud, a cikin wato tahiyya kenan, karhanci ma na haramtawa a cikin tahiyya ta farko, sai dai kai a tahiyya ta biyu. A cikin malamai akwai wanda ke karhanta haka, karhanci ma na haramci, sai dai kai a tahiyya ta ƙarshe. Amma ya ce min al-muqarrar inda ulama, abin da muka sani a wajen malamai, amma abin da muka sani a wajen malamai inji malam, annahu la farqa fi ahkami salati bayna al-farida wan nafila, babu bambanci a cikin hukunce-hukuncen sallah tsakanin farilla da nafila, illa bi dalilin, sai in akwai wani dalili. Wa huwa huna ma'lum, kuma a nan mun gan shi a fili a zahiri. Haka za ka yi tahiyyanka a zaman farko, kuma za ka yi tahiyyanka da salati a tahiyya ta biyu. Za ka yi salati a tahiyyan farko, kuma za ka yi salati a tahiyya ta biyu. Na'am. Sannan a can ya sake sakin namba inda aka yi maganan ya yi raka'a biyu sannan sai ya sallama. Malai yake cewa hatani raka'atani ba'da al-wutr yatanafayani fi zahiri ma'a qawli sallallahu alaihi wasallama ij'alu akhir salatikum min layli wutra. Wannan raka'a biyun da musallama Yayi bayan ya riga yayi wuturinsa. Ko shakka babu suna kore, suna kuma yin karo da wancan hadisin da ya ce ku sanya raka'a biyu, ku sanya wuturi a ƙarshen sallolinku na dare. To ya aka yi shi ya sanya wuturinsa a tsakiyar sallarsa na dare? Wannan shine abin da Malam yake cewa an samu karo, wanda hadisi ne shi ma ingantacce, ya zo a cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim wa ghairihi ma, da wasu cikin malamai. اختلف العلماء، ƙarƙashin haka malamai suka yi saɓani fi tawfiq bainahuma wa bain hadha alhadith, wajen ƙoƙarin haɗa kan tsakanin wannan hadisin na ij'alu akhir salatikum bil wutra da kuma wannan hadisin da wani hadisi ma a baya irin wannan da suka tabbatar da cewa an samu mun sallama yayi wuturi ne a tsakiyar sallah ba a ƙarshen sallah ba. Yayi wuturi a tsakiyar sallar dare ne ba a ƙarshen sallar dare ba. Da kuma wannan hadisi shi kuma ya ce a'a, a yi ne a ƙarshen sallar dare. Wannan ya kawo malamai sun yi saɓani sosai akan a wa'innan ruwayoyi, sun yi saɓani ta hanyoyi da yawa. Lam yatarajjaha indi shay'un minha, amma har yanzu cikin saɓanin da malamai suka yi babu wani zance wanda na fi gamsuwa da shi a cikin zantukan malaman. Yace amma wal ahwat, abin da yafi kamar daidai, alwuqufu inda hadha alqawl li'annahu shari'atun amma, shine ka tsaya ka dakata, kada ka yanke hukunci akan zantukan malaman a wajen magana irin wannan, domin wannan shari'a ce ta gaba ɗaya, babu dama wani ya zo ya faɗi wani ra'ayinsa. Wa fi'luhu sallallahu alaihi wasallam li rak'ataini yahtamilu al-khususiyya. Ba mamaki raka'a biyun da man sallama ya aikata bayan ya gama wuturinsa, ba mamaki khususiyya ce ta shi kaɗai ne ke da dama haka. Amma mu ne ya ce mana ija'alu, mu ne za mu sanya a ƙarshen sallanmu na dare. Mu ya ce ai, kaga nan bai ce har da shi ba, tunda shi bai sa a ƙarshen sallah ba, shi khususiyarsa ce yanzu haka. Mu kuma da ya ce mu sanya a ƙarshen sallar mu, to sai mu ƙoƙari yanzu ba za mu riƙa barin wuturi ɗin yana faɗo mana a tsakiya ba, sai mu ƙoƙari muna mai da wuturin namu ya zo a ƙarshe. Malaci zai iya yiwuwa akwai yiwuwan cewa khususiyya ce tashi yin abin da ya sa abin da ya ce mana. Wannan ya zo a ruwaya na Imam Muslim, juz'i na 2, hadisin 169 da zuwa da 70. Abu Iwana ya kawo shi cikin juz'i na 3, hadisi 321 da 25. Wa Abu Dawud ya kawo cikin sunan nasa, juz'i na 1, hadisin 210 da 11. Imamun Nasa'i ya kawo cikin sunan nasa, juz'i na 1, hadisin 244 zuwa da 50. Ibn Nasr, Al-Hafiz Ibn Nasr shi ma ya kawo cikin shafi na 59. Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra cikin juz'i na 3, hadisi na 30. Ahmad ibn Hanbal shi ma ya kawo cikin juz'i na 6, hadisi na 53 zuwa ta 54. Haka nan da kuma hadisi na 168. Duka wannan magana ya tabbata an samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ruwayan da Aisha ta tabbatar ma wancan sahabi yanda Musulma yake yin sallar dare. Na'am. Akwai siffa ta shida wanda ya kamata a ce a yau mun kammala su, amma yanayin lokaci yana so ya yi halinsa. Akwai yiwuwan mu karanta siffa ta shidan nan wani ɓangare daga ciki, idan mun zo gobe sai mu ƙara ke bayani ɗin. Siffa ta shida shine yusalli tis'an. Musulama yana yin sallah raka'a tara. Minha sittu raka'atin, a ciki akwai raka'a shida. La yaq'udu illa fi salisa, baya zaman tahiya kwata kwata sai a raka'a ta shida. Yatashahhadu wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Tashahhud zai tahiya sannan yayi salati ga kansa, summa yaqulu, summa yaqumu, sannan ya miƙe ba sallama, wala yusallim, bai sallama.
Thumma yutir bi raka'a, sannan sai ya wuce da raka'a ɗaya. Kaga thumma yusalli, thumma yusallimu, sannan sai ya sallama. Kaga yayi raka'a nawa kenan? Raka'a bakwai. Thumma yusalli raka'atayn, sannan sai kuma ya zo ya yi raka'a biyu daga baya. Wa huwa jalisun, yana zaune. Kaga kama raka'a tara kenan. Wannan ya zo a hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda muka ambata a baya, cewa bayan shekaru sun ja sosai kuma ya yi jiki, ya dawo yana yi raka'a shida, sai kuma ya ta bakwai a matsayin wuturi, sannan sai ya raka'a biyu a zaune. Mala ya ce hadhihi al-kayfiyatu allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli biha salatu al-layli wal wutr. Wa'innan su ne siffofi wa'innan su ne siffofin da aka samu Sallama ya aikata. Amma wa yumkinu an yuzadu alaiha anwa'un ukhra, sai dai ya halatta kana iya ƙara wasu nau'uka daban. Zalika bi an yanqusa min kulli nau'in min al-kayfiyati, hakan zai faru ta hanyar ka rage wani adadi daga cikin nau'ukan da aka ambata. Ma sha'a min raka'ati, na abin da kaso na daga raka'o'i. Tabi raka'a 11 ne, kai raka'a tara, ko raka'a tara ne a hadisi kai kai raka'a bakwai, ko raka'a bakwai ne sai kai raka'a biyar. Wannan ya halatta, babu damuwa. Wa hatta yajuzu lahu an yaqtasira ala raka'atin wahida, kai in ma ka so kana iya kaiwa ga sallan dare kawai raka'a ɗaya kadai. Bi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman sha'a falyutir bi khamsin, tunda ya ce wanda ya ga dama, ba wajen na yi bakwai ko tara sai ya tsaya a wannan ba, a'a, wanda ya ga dama zai iya yi wuturi biyar, wanda ya ga dama zai iya yi wuturi uku, wanda ya ga dama zai yi wuturi ɗaya. وقد تقدم حقيقة من أنبتي wannan riwayan a baya da ingancinsa. Fa hadha alhadith nassun fi jawaz al-itari bi hadhihi al-anwa'i thalatha. Wannan hadisi nassi ne wajen halascin yin wuturi ko sallan dare da wa'incan nau'uka guda uku, biyar ko uku ko ɗaya. Ya halatta kana iya kai haka. Wa in kana lam yasihhu an-naqlu biha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk da dai bai inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ba, sai dai bal sahha min hadisi Aisha annahu sallallahu alaihi wasallama lam yakun yutri bi aqall min sab'in kama sabaqa. Sai dai ya inganta daga hadisin Aisha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wuturi ƙasa da raka'a bakwai ba. Kenan aikinsa ya taƙaita a raka'a bakwai ne, amma maganansa ya inganta kai raka'a biyar ko uku ko ɗaya. Babu laifi kai ma in kayi ƙoƙari kayi koyi da sunnar sallama na aikinsa ta hanyar yin bakwai ko fiye da haka. In kuma ka tsaya a biyar ko uku, to maganarsa ya tabbatar da haka. Malai ce fa hadhihi al-khams wa thalath in sha'a sallaha bi qu'ud. Wa'innan raka'a biyar da raka'a uku, in ka so ka yi su a zaune, bi qu'udin wahid amin, da zama ɗaya, babu tahiyya a tsakanin wata raka'a biyu, wa taslimatin wahida, da kuma yin sallama ɗaya. Kenan in raka'a biyar ne, ba tahiyya ba sallama sai a raka'a biyar. In raka'a uku ne, ba tahiyya ba sallama sai a raka'a ta uku. In ka so kai haka. Kama fi nau'i thani, kamar da ya zo a cikin nau'i na biyu na wato siffofin sallolin dare irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa in sha'a sallaha bi qu'udin baina kulli raka'atayn, in kuma ka so ka yi su ta hanyar zama tsakanin kowane raka'a biyu, biduni salamin, ba tare da sallama ba, kama fi nau'in rabi', kamar da ya zo a cikin nau'i na huɗu. Wa shi in sha'a sallama baina kulli raka'atayn, in kuma ya so ko ka so kana iya kai sallama tsakanin kowane raka'a biyu, kana iya kai sallama. Wa huwa al-afdal, amma kuma shine yafi lada, kamar da muka sha faɗi cewa kai raka'a biyu kai sallama ya fi lada. Sai dai baya hana in kana yin sallan daren kai raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama na wasu satuka ko wasu kwanaki, to wata ran sai ka ɗauko cikin wa'ancan siffofin su ma ka aikata. Domin shine sunna Annabi, gwargwadon yadda Annabi ya aikata abu, gwargwadon kai ma da zaka riƙa yawan aikatawa. In bai aikata abu da yawa ba, kai ma ka yi da yawa.
In ya aikata da yawa, kai ma sai ka yi da yawa. Wannan shine sunna annabi. Kama fi nau'i thalith, kamar da zo a cikin siffa ta uku, wa ghairihi, da wasu daga cikin siffofi. Qala al-hafiz Muhammad ibn Nasr, al-hafiz Muhammad ibn Nasr yayi wani ta'aliki akan wannan siffa din a cikin littafin sa Qiyamul Layl, shafi na 119, wanda yayi bayanai gashi nan dogaye, amma insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu gobe rai da lafiya, insha Allah ta'ala da dama, za mu ci gaba daga maganan Al-Hafiz Ibn Nasr a cikin littafin sa Qiyamul Layl, shafi na 19, don mu ji abin da ya faɗi dangane da halascin wa'innan canje-canjen da kana iya caccanzawa a cikin sallolinka na dare, raka'a biyar ko uku ko ɗaya, insha Allah ta'ala. Nan za mu taƙaita. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan akwai tambaya, kana iya kai tambaya. Na'am.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hey. Ba da tambaya. Babu.
Okay. To, subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.